Assalamu alaikum. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya. Ina muku fatan alheri. Idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar nan namu na farko, ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, to ku danna mana alamar subscribe, gashi nan daga ƙasa da alamar ja, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku a social media duka gaba ɗaya. Duk wani group da kuke chatting da WhatsApp da Facebook, ku tuttura mana su da Allah. Sannan in kuna da ƙarin bayani ko tambaya, ku yi mana comment daga ƙasa. Wannan darasi da zamu yi yana da matuƙar muhimmanci, saboda ku daure ku kalle shi har ƙarshe. Assalamu alaikum. Darasinmu na yau yana da matuƙar muhimmanci, da fata za ku tsaya ku kalle shi har ƙarshe. Wasu muhimman sirrika ne wanda yake ba kowa ya san su ba a cikin Messenger, ma'ana Facebook Messenger. Shi yasa na ga ya dace in nuna muku yanda ake, wanda cewa zai amfani jama'a daban-daban. Farko abin da za ku yi idan kuna chatting da mutum, wani zai so ya kasance ya ga cewa yana private chat, wanda ba kowa bai son kowa ya ga abin da yake ciki. To akwai abubuwa dai daban-daban da zan ƙoƙarin ga na nuna muku, wanda setting ne wanda ya kamata ku saita a cikin wayarku, don ba kowa ya sani ba. Ko da yawa za su buɗe Facebook Messenger, amma iyakarsu dai su tura saƙo a tura musu. Saboda haka shi yasa na ga ya dace in kawo wannan bidiyon. Ku daure ku kalle shi har ƙarshe. Farko abin da za ku yi, za ku zo ku shiga cikin Messenger ɗinku. Misali, za ku shiga cikin Messenger ɗinku. Bari mu gani ina Messenger ɗin yake. Yawwa, za ku shiga cikin Messenger ɗinku kamar haka. Misali, bayan kun shiga cikin Messenger ɗinku kamar haka, to abin da za ku yi, abin da nake so in nuna muku shine, misali idan kana buƙatan, ka ga misali kamar wannan, ana so za ka zo kamar kana so ka yi setting wani abu tsakaninka da wani mutum daban cikin mutanen da kake chatting da su. To za ka zo ka danna kan shi haka misali. Kaga bayan ya ka shiga, sai ka danna kan hoton profile ɗin shi. Idan ka danna kan hoton profile ɗin shi, abu na farko da nake so in nuna muku shine akwai sete-sete daban da ake yi a nan wuraren. To kun ga misali na farko gashi nan, go to secret conversation, gashi nan da alaman kwaɗo, kun gan shi nan. Za ka iya, abun amfaninsa shine za ka iya seta rubutu. Misali ka gaya masa, ka mai magana, da zaran kun gama magana, kana gama mai magana, za ka saita iya sakan ɗin da kake so wannan maganan ta yi, ko sakan 5 ne, ko sakan 10 ne, ko sakan kaza. Da zaran ya wuce wannan lokacin, to rubutun zai goge kanshi da kanshi. Kaga ba tare da wani ya san abin da ake ciki ba. Misali ga wani setting, ga wani alama nan kamar agogo, kun gan shi nan, shi za ka danna kanshi. Kun ga yanzu yana kashe a nan gurin. Misali za ka iya zuwa ka saita shi haka, kun gani, sakan 5 ko ka ce sakan 10 ko sakan 30, kun gani, ko minti 1 bayan minti. To da zaran ya gama counting ɗin wannan lokutan, kana magana, kana gama counting ɗin wannan lokutan zai wannan. Kun gani, misali bari muku misali kamar haka. Kun ga yanzu na sa shi sakan 5, ko ba haka ba? Nan gurin sai bari ka gani. Kun ga na ce salam, to sai kai sending. Idan kai sending ɗin shi, fail, bai je ba. Misali kun gani? Retry. Message ɗin bai je ba. Yawwa. Bari in dakatar ta nan dai za ka bi ka yi wannan ɗin shi. Nan gurin akwai ɗan matsala. Sannan nan gurin kuma misali idan kana so ka yi blocking ɗin mutum wanda cewa yana damun ka da yawa da sauransu, amma ba tare da ya daina ganin posting ɗinka ba. Abin da za ka yi, za ka zo ka shiga nan, gashi nan inda aka rubuta block, kun gani? To za ka iya blocking ɗin shi Misali, nan na farko, block messenger, block message and call. Wannan ainihin message messenger ne kawai zai blocking. Za ka zo nan gurin sai ka taɓa. Kun gani? Sai ka blocking, amma ba blocking ɗin shi nake so in yi ba. Misali, nan kuma na ƙasan ya ce ka blocking ɗin shi, zai daina ganin posting ɗinka a Facebook gaba ɗaya. Saboda haka ba abin da nake so in yi ba kenan. Na nuna muku yadda za ku bi ku blocking ne idan ba ku buƙatar mutum ya dame ku da su da wannan. Yawwa, sai kuma conversation. Yawwa, sai kuma nan za ka iya goge hirar da kuka yi da mutum gaba ɗaya ta wannan hanya. Ka gani, za ku zo nan za ku danna delete conversation. Hirar da kuka yi da shi gaba ɗaya a cikin wannan ɗin. Amma ba wannan ba, na nuna muku ne domin ku fahimci cewa za a iya yin hakan. Yawwa, sai menene?
Shi kenan. Kin ɗauke? Kin ɗauke wuta?
Yawwa, ku lura da wannan. To akwai kuma theme. Za ka iya shiga, misali ka canja theme, ka canja kalan. Za ka iya shiga ka canja kalan wannan ɗin. Misali, saboda dare, idan ya zama cewa kana da dare, da daddare, za ka iya mai da shi night mode saboda dare hasken yayi yawa. Za ka shiga nan na farkon nan, kuka shiga kala, kun gan shi? Za ku iya canja kalan abun gaba ɗaya. Misali kaga kamar haka, ka mai da kalan ɗin ya zama kamar haka. Nan take zai koma. Kun gani, kalan shi ya koma. Ku lura da kalar rubutun, na canja shi gaba ɗaya. Kun gani? Yawwa. Sai kuma group notification. Yawwa. To a nan wurin da akwai saite-saite da dama wanda cewa ya kamata ku fahimce su ta nan gefen, duk ana ake saita su. Ga create group with alarm, go to script, ga su nan dai duk wannan bayanan duk wanda ka shiga ciki. Yawwa, sai kuma nickname. Misali, idan kana so ka ɓadda sawu ka saboda nickname ɗin kada a gane cewa da waye. Nickname ɗin saboda kada a gane wani ya shiga wanda ya gane da wa kake hira, mutum za ka zo ka shiga nan gurin. Kaga za ka iya canja sunan shi a nan, kaga sun ka canza mai suna, kai ma ka canza naka. Misali, kun gani yanzu gashi wannan zan iya zuwa in canja suna in sa mai misali. Kaga na sa mai suna gyaran waya, ku lura. Amma fa shi kaɗai zai gani, ba kowa ne zai ga wannan sunan haka ba. Shi kuma shi ma za ka iya zuwa ka canza suna, ka tabbatar cewa ga sunan da ka sa mai. Kallo, gani? To shikenan ka canja mai suna, dan kana in ka shiga ciki da zarar ya turo ma saƙo ka san da wa kuke waya. Kun gani? Kun san cewa da wa, ka san cewa da kai da wane, ba kowa zai fahimci da kai da wane kuke waya ba. To saboda haka shi yasa na ga ya dace in nuna muku wannan sirrika, sirrika ne na musamman wanda cewa ya kamata kowa ya sani. To sannan kuma sai maganar night mode ɗin da na yi magana. Misali, za ka danna kan profile ɗinka farko. Idan ka danna profile ɗinka farko, gashi nan hoto mai alaman wata. Za ka ga alaman wata a ciki saboda dare hasken nan yana cin idanu. Misali, sai ka zo sai ka danna shi. Kaga shi kenan ya koma baƙi, ya koma baƙi. Ku fahimci abin da nake nufi. Shi kenan ya koma baƙi. Akwai maganar username. Za ka iya canza username ɗinka a cikin wannan ɗin. To saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Allah kada ku manta, idan ka manta ba ka yi subscribing ba ko kuma kai sabon zuwa ne, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa wanda zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku a Facebook da WhatsApp da duk wani chatting da kuke na social media. Na gode.